أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل قد أنجيتكم من عدوكم وواعدتكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقتكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
صدق الله العظيم. Malam Khairullah Suleiman insha Allah kenan ya gabatar da karatu Alkur'ani mai girma na buɗe wannan walima. Abu na gaba shine jawabin maraba da baƙi, wanda ɗaya daga cikin iyayen ɗaliban wannan makaranta, Alhaji Nasir M. Nasir, zai gabatar a madadin iyaye da malaman wannan makaranta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A matsayina na ɗaya daga cikin uwayen wayannan ɗalibai da suka sauke, wasu daga ciki suka haddace, wasu suka haddace wani yanki, ina ma sauran 'yan uwana uwayen ɗalibai da manya-manyan sarakuna da manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan malamai da manya-manyan abokai da ma masu shari'o'i na jihar Zamfara gabaki ɗaya, da ƙannenmu da yannenmu da maƙwabtanmu da matayenmu da abokan matayenmu da abokan 'ya'yayenmu, muna kowa da kowa barka da zuwa wannan wuri domin ya tama mu murnar sauka Alƙur'anin 'ya'yayenmu. Muna musu barka da zuwa da fatar kowa ya da ya zo lafiya, Allah shi maishe shi lafiya. Abinda ake samu wurin taron karatu Alƙur'ani, muna fatar Allah shi tara mu gabaki ɗaya ya ba mu wannan ladan. Wayannan malamai da suke yin ɗawainiya, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna fata Allah shi ƙara musu ƙarfin gwiwa da mu uwayensu gabaki ɗaya mu ci gaba da daurewa da ƙoƙari da ba da gudunmawa da aljihunmu da lokutanmu da ƙarfinmu da ma duk inda ya kamata mu kakkaɓo masu wani abu don su ƙara. Allah shi ba mu iko, shi ba mu daurewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Nasir M. Nasir kenan ya gabatar da jawabin maraba baƙi a madadin iyaye malamai na wannan makaranta. Abu na gaba, za mu ci gaba da gabatar da karance-karancen wasu daga cikin ɗalibai na wannan makaranta domin Nuna irin haja da ɓangaren ilimi da wannan makaranta ke gabatarwa. Kuma ko da ake zuwa wasu an samu suna gabatar da karance-karance, mun fara ne kuma mun rage wasu daga cikinsu. Yanzu ina ga ɓangaren Alkur'ani mai girma muna da ɗalibai uku, kowace tana da minti 1 zuwa minti 1 da rabi aƙalla kenan. In kuma yayi aksar ya kai minti 2, to Allah kai ya wuce minti 2. Za mu gayyato ɗaliba ko kuma ɗalibi Suhaibu Kabir, shine zai gabatar da karatu na wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات ينفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
To, masha Allah. Na ji wani ya kabbara, kamata ya ce an yi kabbara ai. Sai ka ce ba ɗalibai. At-takbir. Dama idan aka yi karatu ko aka yi abin ban shawa wurin addini, kabbara ake yi, shi ke ƙara shajja'awa da kuma ƙarfafawa. Ɗalibi Suhaibu Kabir kenan ya gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma, ko karanto wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, kuma an ji yana karatu yana tsayawa kamar yana waƙafi inda ba a saba ba. Ka san mu abin da mafi yawa ga Alhaji Salihu Abubakar Anka nan, shekaru 20 abin da ya baya, za ga an ƙware ne ga karatu da ruwayar Warsu. Hafsu ta shigo, to yanzu an ji ana karatu ana waƙafi. Shi yasa na kira shi Malam Khairullah ya tsaya kusa don jin wata irin ƙira'a ce wannan ɗalibi ya gabatar, kuma Khalaf an Hamza ce. Muna fatar da Allah sanya makarantunsa albarka. Ɗaliba ta gaba ita ce Zinatu Bashir Mahe. Zinatu Bashir Mahe, sai ta hanzarta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Ɗaliba Zinatu Bashir Mahe kenan ta karanto wasu daga cikin Alƙur'ani mai girma. A ɓangaren Alƙur'ani, ɗaliba Zinnira Lawal ɗan Mai Sule ita ce za ta yi karatu ta ƙarshe, kuma sai ta hanzarta ta fito ta gabatar da gudunmuwarta a wajen wannan walima ta wannan makaranta ta ma. Kina da minti 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Masha Allah, barakallah. Ɗaliba Zinnira Lawal ɗan Masula kenan ta gabatar da karatu Alƙur'ani mai girma a cikin karance-karancen da ɗaliban wannan makaranta ke gabatarwa a wajen wannan walima. Abu na gaba sai tauhidi da aƙida, kuma su ma za mu gayyato wasu ɗalibai, sai dai gaskiya ɗaliban sun yawa kuma karance sun yawa, sai mun rage wasu daga ciki. Bashir Bashir da kuma Ma'i Hassan sai su hito su ba da gudunmawa, ko kuma ya kasance in ma dai ɓangare biyu ne sai a yi ɓangare guda. Ina Bashir Bashir da kuma Mahi Hassan? Bashir Bashir, sai ku hanzarta. Ahmad Hassan, Khadija Shafi'u sai shirya. Ahmad Hassan da Khadija Shafi'u sai shirya. Canza ku. Ah, dama yi aka asa fasara da fasara ne. To, hanzarta.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم هو الترغيب في السنة والتحذير من البدعة. وقد أمرنا بالاقتفاء لآثارهم والاهتداء بمنارهم، وحذرنا المحدثات وأخبرنا أنها من الضلالات. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. الشرح: والاقتداء بهم في ذلك واجب لقوله صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ. رواه أحمد وأبو داود والترمذي، وقال حسن صحيح وصححه الألباني وجماعة. السنة والبدعة وحكم كل منها.
السنة لغة الطريقة، واصطلاحا ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من عقيدة أو عمل، واتباع السنة واجب لقوله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقوله صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ. والبدعة لغة الشيء المستحدث، واصطلاحا ما أحدث في الدين على خلاف ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من عقيدة أو عمل، وهي حرام لقوله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وقوله صلى الله عليه وسلم: وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. وقال عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه: كلام معناه قف حيث وقف القوم فإنهم عن علم وقفوا وبصبر نافذ كفوا وهم على كشفها كانوا أقوى وبالفضل لو كان فيها أحرى. فلئن قلتم حدث بعدهم فما أحدث إلا من خالف هديهم ورغب عن سنتهم، ولقد وصفوا منه ما يشفي وتكلموا منه بما يكفي، فما فوقهم محسر وما دونهم مقصر. لقد قصر عنهم قوم فجفوا وتجاوزهم آخرون فغلوا، فإنهم فيما بين ذلك لعلى هدى مستقيم. وقال الإمام أبو عمرو الأوزاعي رضي الله عنه: عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس، وإياك وراء الرجال وإن زخرفوه لك بالقول. صدق الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الموضوع اليوم هو الآثار وردة في الترغيب بالسنة والتحذير من البدع. من أقوال الصحابة قال ابن مسعود رضي الله عنه صحابي الجليل المتوفى في السنة 32 عن بضع وستين سنة: اتبعوا أي التزموا آثار النبي صلى الله عليه وسلم من غير زيادة ولا نقص، ولا تبتدعوا، لا تحدثوا بدعة في الدين فقد كفيتم، أي كفاكم السابقون محمة الدين، حيث أكمل الله تعالى الدين للنبي: اليوم أكملت لكم دينكم فلا يحتاج الدين إلى التكميل. من أقوال التابع قال أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز المولود في السنة 32 المتوفى في السنة 1 بعد 100، قول يتضمن ما يأتي: وجوب وقوف حيث وقف القوم، يعني بهم النبي صلى الله عليه وسلم فيما كانوا عليه من الدين عقيدة عمل، لأنهم وقفوا عن علم وبصيرة، ولو كانوا فيما حدث بعدهم خيرا لكانوا به أحرى. إنما أحدث بعدهم فليس فيه إلا مخالفة هديهم والظهر في السنة، وإلا فقد وصفوا من الدين ما يشفيه ويتكلمون بما يكفي. إن من الناس من قصروا في اتباعهم فكان جافيا، ومن الناس من تجاوزهم فكان غاليا، والصراط المستقيم ما بين الغلو والتعصار. من أقوال التابع التابعين قال الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو المتوفى في السنة 57 بعد المئة: عليك بآثار من سلف، الزم طريق الصحابة والتابعين لهم بالإحسان وأئمة من بعدهم والراسخون للعلم من تلاوة آيات صفاته وأخبارها. وإن رفضك الناس أبعدوك واجتنبوك، وإياك آراء الرجل، احذر آراء الرجال، وهي ما قيل بمجرد الرأي من غير استناد إلى كتاب الله والسنة. وإن زخرفوه جملوا اللفظ واحسنوه، فإن الباطل لا يعود حقه وبزخرفته وتحسينه. وقال محمد بن عبد الرحمن الأذرمي: رجل تكلم ببدعة ودعا الناس إليها، هل عليها الرسول صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان أولم يعلموها؟ فالشيء لم يعلم هؤلاء أعلمه أنت. فانقطع الرجل، فقال خليفة وكان حاضرا: لا وسع الله على ما لم يسع ما وسعه، وهكذا من لم يسع ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بالإحسان وأئمة من بعدهم والراسخون للعلم من تلاوة آيات صفاته وإخبارها وإمرارها كما جاءت، فلا وسع الله عليه.
Bashir Bashir da kuma Mahi Hassan kenan suka gabatar da gudunmuwa musamman a ɓangaren aƙida, wanda mafi yawa sun yi bayani ne akan dagewa akan aƙida wadda magabata salafus salih suka gabatar da kuma nisantar bidiyoyi waɗanda aka ƙirƙira daga baya. A gurguje, gaskiya ƙilan sai na yi amfani da matsayina na sa almakashi malam. Kaga yanzu kusan minti 7 sun ka share su kaɗai. To ƙilan zan sa ya riƙa datsewa. Kuma akwai ɗalibai da zan ba haƙuri, Ahmad Hassan da Khadija Shafi'i suna cikin wanda za su ba da gudunmawa, lokaci ya tafi. Akwai Muhsina Hussaini, ita ma ta yi haƙuri, ita ma ta wato ta tanado gudunmawar da za ta bayar akan wannan ɓangare na aƙida tauhidi. Amma dai za mu yi ƙoƙari mu ba kamar biyu ciki. Atika Ibrahim sai ta zo, Allah sa ba ta wuce minti 2 ba. Atika Ibrahim. A ai ni zan yi, ba ma in bari ba, ni zan sa. Ai ka san da an ce MC shi aka nuhi da Master of Ceremony. To haƙuri za a yi, zan ce ta tsaya. Allah sa dai inda zan ce ta tsaya ana tsayawa, don ka a ce kuma duk da cewa dai ba danja aka yi nan ba. Kina da minti 2 ko ƙasa ga haka nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المحاضرون الكرام، قال العلامة حجة الإسلام أبو جعفر الوراق الطحاوي بمصر رحمه الله: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني، رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. الأول، نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله: إن الله واحد لا شريك له، ولا شيء مثله، ولا شيء يعجزه، ولا إله غيره، قديم بلا ابتداء، دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد، ولا يكون إلا ما يريد، لا تبلغه الأوهام، ولا تدركه الأفهام، ولا يشبهه الأنام، حي لا يموت، قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤنة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة، ما زال بصفاته قليلا قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا، لم يكن قبلهم من صفته، وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا. ليس بعد خلق الخالق استفاد اسم الخالق، ولا بإحداث البرية استفاد اسم الباري، له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الخالق ولا مخلوق. وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا، استحقوا هذا الاسم قبل إحيائهم، كذلك استحقوا اسم الخالق قبل إنشائهم، ذلك بأنه على كل شيء قدير، وكل شيء إليه فقير، وكل أمر عليه يسير، لا يحتاج إلى شيء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. خلق.
Sadaqallahu al-azim. Ɗaliba Atika Ibrahim kenan. Ina ga da malamai masu nasiha suna nan, ko fadanci mun kai da abin ta karanta shi kenan. Siffofin Ubangiji ne ta karanta mana, matsayin Allah da siffofinsa, wanda dama idan za a ma Allah fadanci ana buƙatar a yi da irinsu. Muna fatar Allah ya saka mana ɗaliba da alkhairi, Atika Ibrahim. Ɗaliba ta ƙarshe a cikin wannan fanni, kamar yadda aka ji na ba da haƙuri ga wasu ɗalibai, ita ce Khadija Faruk Mahe, sai ta gaggauta. Ita wannan ma in banda ta ɗan tsima ni da tun ɗazun an shi lasfika. Ta karanto siffofin Ubangiji ne, kaɗaituwa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba a bauta ma kowa sai shi, kuma shi kaɗai yake da wannan siffofin. Khadija Faruk Mahe. Oto, ai da kun haɗa mata da Hafiza. Ko ba ku san ta samu mukami ba, kuna kiran matar gwamna gaya, ba ku ce mata Her Excellency ba. Sai ku riga rubuta wadda ta sauke Alƙur'ani, ta haddace Alƙur'ani mai girma, kuna kiranta gaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده حمد الشاكرين ونشكره شكر الحامدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد خير البرية وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا زملائي ويا أملائي والأمراء ويا حاضرون هذه الوليمة رجالا ونساء وجميع من حضر هذه الوليمة، أقف أمامكم لكي أبين لكم معنى العقيدة. العقيدة مأخوذة من العقد. قال تعالى: ومن شر النفاثات في العقد، سورة العلق. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر، رواه النسائي. والعقيدة في اللغة الشد والربط والإيثاق والثبوت والإحكام. وفي الاصطلاح هو الإيمان بالله تعالى وبما يجب له من التوحيدان المعبود والمتبوع، والإيمان الجازم بالملائكة والكتب السماوية والرسل واليوم الآخر والقدر خيره وشره. خصائص العقيدة. الخصائص جمع الخصيصة، وهي الصفة الحسنة التي يتميز بها الشيء ولا يشاركه فيها غيره منها. أولا، أنها عقيدة غيبية. الغيب ما غاب عن الحس فلا يدرك بشيء من الحواس الخمس: السمع واللمس والبصر والشم والذوق. وعليه فإن جميع الأمور ومسائل العقيدة الإسلامية التي يجب على العبد أن يؤمن بها ويعتقدها غيبي، كالإيمان بالله وملائكته. ثانيا، أنها عقيدة توفيقية، فعقيدة الإسلام موقوفة على كتاب الله وما صح من سنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه. أهمية العقيدة: إخلاص النية والعبادة لله تعالى، تحرير العقل والفكر من الخرافات، الراحة النفسية والفكرية من القلق والاضطراب، الوصول إلى سعادة الدارين. التوحيد وأقسامه. التوحيد مصدر وحد يوحد توحيدا، أي جعل الشيء واحدا، ومعناه في اللغة إفراد، وفي الاصطلاح هو إفراد الله تعالى بالعبادة، أي وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده، كما قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، سورة النحل. وقد فطر الله تعالى ابن آدم على التوحيد، أنه تعالى واحد مستحق للعبادة، كما قال تعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها، سورة الروم. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، رواه البخاري.
وفي رواية لمسلم: ما من مولود إلا يولد على هذه الملة. توحيد الربوبية هو توحيد الله بأفعاله مثل الخلق والرزق والإحياء والإماتة وتدبير الأمور وإنزال الغيث. قال تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. وهذا النوع من التوحيد قد أقر به الكفار ولم يدخلهم في الإسلام لعدم إقرارهم بلازمه، وهو توحيد الألوهية. قال الشاعر: وفي كل شيء آية تدل على أنه واحد. التوحيد الربوبية هو إفراد الله تعالى بالعبادة التي تعبدهم بها وشرعها لهم، مثل الدعاء والذبح والنذر وغير ذلك. ويسمى هذا التوحيد باعتبار إضافته إلى الله تعالى بتوحيد العبادة وتوحيد العبودية وتوحيد القصد وتوحيد العمل وتوحيد الإرادة والطلب، لأنه مبني على إخلاص القصد في جميع العبادات بإرادة وجه الله تعالى، كما قال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. سورة البقرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Khadija Faruk Mahe, ko kuma ce Hafiza Khadija Faruk Mahe kenan ta ba da gudunmuwa a ɓangaren tauhidi, kuma mun ji kashe-kashen tauhidi wanda ƙara da ya ƙarfafa mu ne ga kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin harshen Larabci. Abu na gaba shine za mu je ga akwai karatun tarbiyya wanda ɗalibi Usman Aliyu Adam, amma muna ba shi haƙuri, gaskiya akwai abubuwa da yawa gaba da ya ƙunso zai ba da gudunmuwa akan tarbiyya. Taken makarantar dama Ma'hadut Tarbiyyar Islamiyya wannan unguwa. To za mu je ga gudunmuwar da suka bayar. A nukɗa ta gaba shine huɗuba, kuma huɗuba mutum biyu aka sa, amma sun ce ba bai wuce minti biyu biyu ko zuwa uku uku. To, ɗalibi na farko a wannan ɓangare shine Liman Abdurrahman Hassan da kuma Liman Abdurrahman Usman, dukkan su Abdurrahmaini ne. To, sai su hito, guda ya huɗuba ta farko, guda ya huɗuba ta biyu. Amma ai huɗuba da tsaye aka yin ta ko? Eh, zauna, amma dai ba huɗuba. Ina? Abdurrahman Hassan, ko? To.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الرحمن بن حسن القاضي. الخطبة اليوم تكون في الفتن ومواقف المسلمين فيها. الحمد لله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، من استهداه هداه، ومن أقبل إليه آواه، ومن سأله أعطاه، ومن توكل عليه كفاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى، فتقوى الله سعادة الدنيا وزاد الآخرة. أيها المسلمون، قد قضى الله وقدر بعلمه أن تكون هذه الحياة الدنيا ميدانا للخير والشر وللحسنات والسيئات، والصراع فيها بين حزب الله المفلحين وبين حزب الشيطان الخاسرين، منذ أوجد الله آدم عليه السلام في هذه الأرض. أيها الناس، إن الساعة قد اقتربت أهوالها، وإن الدنيا قد دنا زوالها، وأن الفتن قد وقع بظلالها، فكونوا من الشر حذرين وللحق والخيرات ملازمين. كما جاء في الحديث: شر الأيام الأيام التي تليها الساعة. وأن هذه الأمة شاهدت وستشاهد فتنا كقطع الليل المظلم.
لا ينجي منها إلا بالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم، وأن هذه الأمة جعل عافيتها في أولها وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، إلى آخر حديث.
الحمد لله معز من أطاعه وأتقاه ومذل من خالف أمره وعصاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، واعلموا بأن الفتنة نوعان: الفتنة الخاصة والفتنة العامة. فالفتنة الخاصة هي التي تنزل على المسلم في نفسه أو دينه أو ماله أو ولده ونحو ذلك، وهذه الفتنة يدفعها الله بالصلاة والدعاء وترك المعاصي والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. والفتنة العامة هي التي تعم ضررها الأمة، كما قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. فيا أيها المسلمون، أن المخرج من كل فتنة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
At-takbir. Ban sani ba ko daga yadda muke ne, inda wurin ƙwallo ne ko wani abu da yanzu ana shewa ko tafi, amma a ce masu ƙananan shekaru kamar waɗannan yanzu nan da zan bi lasfika ɗan shigar wannan da an samu matsala ko in ce wani ɗan mana larabci ko na minti 1 ko ɗan gwada, eh, to ya kamata a riƙa kabbara. Dan cire mana eko, cire ekon. Akwai buƙatuwar idan aka yi abin ban sha'awa sai a ƙara yin kabbara a ƙarfafa su waɗanda suka yi. Ko da yaushe muna faɗin haka nan. Ɗalibai Abdurrahman Hassan da kuma Abdurrahman Usman kenan suka ba da gudunmuwa, suka yi huɗuba a sigar yadda ake gabatar da huɗuba, musamman huɗubar sallar Juma'a, wadda ma an san akwai huɗuba guda biyu. Maimakon malamin ya tayin shi kaɗai, sai ya zauna, sai ɗaya ya tashi ya cika ta biyu. A nukɗa ta gaba cikin gudunmuwar da ɗaliban wannan makaranta ke bayarwa ita ce nukɗa ta gabatar da waƙe da aka yi ma wannan makaranta. Kuma ɗaliban su ne, zan kira ɗaliban sai in kira wanda zai jagorance su. Akwai Amina Suleiman, Hafsat Hassan, Firdaus Usman da kuma Zainab M Nasir, ƙarƙashin jagorancin Abdulmalik ya Usani. Cikin ɗalibai su ne za su zo su ba da gudunmuwa, sai su hanzarta su fito domin su ba da gudunmuwar da za su bayar. Ina sauran ɗaliban? Amina Suleiman, Hafsat Hassan, Firdaus Usman da kuma Zainab M Nasir su ne za su ko an shi za ku yi anshi ne ko? To ina lasfika guda?
Walima ta Alƙur'ani yau na da himma.
Murna duk muke yi ɗaliban tarbiyya mai himma. Walima ta Alƙur'ani yau muka zo da zimma.
A farko da Allah zan fara mai tsoron wai. Shi ɗaya ne ka cancan.
Al'amura ya da komai.
Mu bauta wa
Allah sarki mu sai da sammai.
Salati ga amshin manzo mu mai kyan kalamai. Sunarsa ce ta zama abin koyi ko ba ma da
komai.
Hakika muna kan hanyarsa, muna kan tafarkin managarta.
Murna duk muke yi ɗaliban tarbiyya mai himma. Walima ta Alƙur'ani yau muka zo da zimma.
Hakika mun san haƙƙin a kan halittu.
Allah
Mu bauta wa sarki Allah, shi ɗaya za mu ‘yantu. Shirka ko kiran wani Allah samkar mai zartu. Idan muka aikata tabbas wuta babu ceto. Mu tsarkake zuciyoyinmu domin za mu ‘yantu. Allah ya yi tanadin rahama ga duk wanda ya bi hanyar managarta.
Murna duk muke yi ɗaliban tarbiyya mai himma. Walima ta Alƙur'ani yau muka zo da zimma.
Makarantar mu yau ta zama farko matakin karatu.
Shi ya sa ba yin sassauci karatu.
a fannin Muna nuna jajircewar mu in mun zo
karatu.
Ba wasa ba ma ba ma surutu.
shashanci wani
Muna mai da hankali sosai domin mu
karatu.
Fata na gun sarki ya ɗaura mu hanyar managarta.
Allah
Murna duk muke yi ɗaliban tarbiyya mai himma. Walima ta Alƙur'ani yau muka zo da zimma.
Walima a yau kowa
ya zo yana nuna murna.
Malaman da mu ma
ɗalibai muna nuna murna.
Uwaye da ɗalibai al'umma suna ƙara nuna. Ma'ahadu shari'anta ne
koyarwa murna.
Allah ka sa mu zama masu yin koyi domin ya
Halina.
Masoyiya
Allah gata.
Murna duk muke yi ɗaliban tarbiyya mai himma. Walima ta Alƙur'ani yau muka zo da zimma.
Malaman mu duk muna fatan ku ƙara
da himma.
Domin kun yi ƙoƙari sosai kuna samun
zimma.
Shugaba namu ɗaya ka zama gwarzo kana samun
himma. Malam Anas shugaba fama.
tabbas ka yi Malam
Khairullahi mun gode ka yi fama.
kai ma
Malam Aminu mun gode kai ma ka yi fama.
Malam Yahaya muna fata ka
ƙara da girma.
Malam
Mun gode ma.
muna jinjina Malam
Malam mun gode ka yi girma.
kai ma Malam Bello
mun gode kai ma ka yi himma. Malam Saifullahi mun gode kana ka yi fama. Malam Ishaqa mun gode kana ka yi fama. Malam Aliyu mun gode kai ƙara girma.
Malam
Malam Bashir mun gode ai ma ka yi fama. Malam Salmanu mun gode an yi girma. Malam Ahmad mun gode kai ma ka yi kai ma.
Murna duk muke yi ɗaliban tarbiyya mai himma. Walima ta Alƙur'ani yau muka zo da zimma.
To, shukran jazilan. Waɗannan ɗalibai waƙen ba iya kashi kenan ba, kuma wato wani abu ne da ake ma salo na waƙe. Ainihi ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, Malam Bello Muhammad, shi ya rubuta wannan waƙe kuma aka riga aka naɗe shi a faifai na sauti, amma tunanin baya kusa aka gabatar da shi wannan ɗalibi cikin ɗalibai, wato Abdulmalik Ya'u Sani ya jagoranci waɗannan ɗalibai, Amina Suleiman, Hafsat Hassan, Firdaus Usman da kuma Zainab M Nasir suka ba da gudunmuwa, suka wato yi kwaikwayo kuma suka yi waƙar. Ana ganin suna motsa bakinsu kuma waƙar ce suke yi, amma suna ɗorawa ne akan abin da ya yi. Muna fatan Allah ya ƙara hazaƙa da fahimta. Sai rukuni na biyu a ɓangaren karance-karance nashida, wato waƙe. Hafsat Abubakar za ta jagoranci Hawwa'u Shu'aibu, Asma'u Aliyu Adam da kuma Nusaiba Ya'u. Sai su hanzarta su hito su ma su ba da gudunmuwa. Hafsat Abubakar, Hawwa'u Shu'aibu, Asma'u Aliyu Adam da kuma Nusaiba Ya'u. To, na ga kamar ku huɗu ne, na ku uku. Tare za ku yi ko? To, ku hanzarta. Ita ce za ta jagorance ku?
Ce da kin dawo nan.
Ku ba ta wannan. Ku ba ta wannan. Ku yi sauri.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
بشرى بشرى يا إخواني،
يقبلنا شهر رمضان.
بشرى يا إخواني،
بشرى يقبلنا شهر رمضان.
الصوم من الأركان، فأجره للرحمن، ومدخل في الأسنان، ولهم باب الريان.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
والصوم من الإحسان، وشافع كالقرآن، للصائم فرحتان، خلوفه ذو رضوان.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
يورث تقوى لجنان، وصحة للأبدان، ورحمة للفقدان، ووحدة للأوطان.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
قبل هذا الرمضان بالأشياء فقرآن أنزل فيه وغفران، ليلة قدر عنوان.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
تفتح أبواب الجنة للعفو لنا والمنة، والصوم لنا كالجنة من النار كذا والجنة.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
في ذا الشهر سنصوم لله فقط ونقوم، والقرآن سنلتزم، والصدقة لا نختصم.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
ولنترك قول الزور والسمعة خوف الزهر، لا نركع طول العمر لا سيما في ذا الشهر.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
بشرى بشرى يا إخواني، يقبلنا شهر رمضان.
بشرى بشرى يا إخواني،
يقبلنا شهر رمضان.
بشرى يا إخواني،
بشرى يقبلنا شهر رمضان.
To, masha Allah, bushra bushra. A waɗannan ɗalibai sun gabatar da nashida a cikin harshen Larabci, muna fatar Allah saka musu da alkhairi. Kace akwai abu guda? Minti nawa gare shi?
1:30. Ina ɗalibi Aminu Ya'u? Shi me zai yi? To, ba ta da tsawo. To, ina da almakashi minti 1:30. Sakan kai sauri. To.
بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة الشينية. بإرشاد المنشي أنشي شغفي بالشيخ شمس شعراء، ريش معاشه وفشى رياشه وأشرق شهابه واعشوشبت شئابه، يشاكل شغف المنتشي بالنشوى والمرتشي بالرشوى والشادن بشيخ الشاب والعطشان إلى شمم الشراب، وشكري لتجشمه ومشقته وشواهد شفقته، يشاكل شكر الناشد للمنشد والمسترشد للمنشد والمستشعر للمبشر والمستجيش للجيش المشمر، وشعاري إنشاد شعره وإشجاع الكاشخ والمكاشر بنشر شنشه، وشغلي إشاعة وشائعه وتشهير شذاعه والإنشالة لشروعه وشروفه.
To, a ɗalibi Aminu Ya'u Sani kenan ya gabatar da kasida wadda ke ma an ce minti 1:30, na ga ya ta ƙasa ga minti 1. Muna godiya gare shi don lokacin mun shi yake da tsada a wurinmu. To, da wannan muka kawo ƙarshen karance-karancen ɗalibai da gudunmuwar da suka yi. Muna ban haƙuri ga ɗaliban da suka so su ba da gudunmuwa kamar Ahmad Hassan da kuma Khadija Shafi'i da kuma Muhsina Hussein, sai kuma ɗalibi Usman Aliyu Adam. Su ma duk suna da gudunmuwar da za su bayar, amma lokaci ba zai bayar ba. Muna ba su haƙuri. A walima ta gaba muna fatar ko su ko ƙannansu sai su gaba da waɗannan gudunmuwa. A lokacin da ake gabatar da karance-karance da ma kafin karance-karance, akwai muhimman mutane da muke tare da su a wannan wuri. Akwai tsohon malamin makaranta kuma babban tsohon babban sakatare Alhaji Salihu Abubakar Anka, wanda dama shi labaran addini bai barin shi. Akwai ɗan takarar kujerar Gusau ta ɗaya a ƙarar jam'iyyar PDP, Ibrahim Ibrahim Wambai, ko da ke ana ta honorable ko, to yana gama ya yi gaban wata walima. Akwai, to waɗannan ne ba sai na musu marabar dan kamar duk iyayen yare ne da jagorori, sai a yi mana afuwa waɗanda na ambata da waɗanda ba ambata ba. Muna fatar dai Ubangiji.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya ba da ikon ƙaddamar da wannan walima da ake gudanarwa a yanzu akan ɗalibai wanda suka haddace Alƙur'ani da kuma wanda suka samu sauka. Da muna ƙara godiya ga Allah da kuma dukkan mahalarta wannan taro na wannan walima da ake yi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kamar yadda aka ce, takaitaccen tarihin wannan makaranta ta Ma'ahad Tarbiyya. A wannan makaranta an kafa ta ne a shekara ta 2013, wanda kamar yadda aka sani, ɗaya daga cikin abun da muke ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa dukkan abun da aka fara kuma aka jure aka yi haƙuri, to tabbas za a samu nasara a kan shi. Wanda kamar yadda muka sani, wannan makaranta ta fara da ɗalibai ƙwara huɗu kacal a ciki, wanda alhamdulillahi cikin yarda Allah da amincewarsa wannan makaranta a yanzu tana da ɗalibai kusan 250. Sannan kuma kamar yadda aka sani, wannan makaranta ta fara da ajujuwa guda biyu, wanda da su ne ake karantar da wayannan ɗalibai da kuma malamansu guda huɗu, kamar irin su Malam Amrullahi, Malam Nura, Malam Anas, Malam Thauban, wanda da su ne wannan makarantar ta fada. Amma cikin yardar Allah yanzu wannan makaranta tana da malamai ɗaiɗai har malamai guda 12.
Wanda suke iya ƙoƙarinsu wurin ba da ilimi ba dare ba rana. Sannan kamar yadda muka sani, wannan makaranta tana da tsare-tsare na karantarwa, wanda tana da ɓangaren Islamiyya inda ake karantar da littattafai irin na tarbiyya, tauhidi, aqida da fiqhu da sauran abun da ya shahi ilmomi na addinin Musulunci. Sannan kuma tana da ɓangare na hadda Alƙur'ani, wanda a yanzu shine za a yaye ɗaya daga cikin wasu ɗalibai wanda suka samu kammala haddace Alƙur'ani. Sannan kuma tana da wani ɓangare wanda ta hita na wasu ɗalibai da take kula da su, wanda a cikin makarantar suke kwana, nan suke karatu da duk sauran lalurorinsu, wanda ake kira boarding da Turanci. Sannan kuma wannan makaranta, cikin nasarar da ta samu, akwai ɓangare na mata aure, wanda su ma alhamdulillahi an tayi, an tayi tun ana aya ɗaya, aya biyu, yau cikin yardar Allah su ma sun haddace, wai sun sauke a Alƙur'anin, wanda har a ɓangaren su ma aka ba su certificate na jurewa. Dama da mai ta'alimi ya gaya muna: ala la tanalul ilmi illa bi sittatin, zaka'un wa hirsun wa istibarun wa burghatun wa irshadu ustazin wa tuli zaman. Allah ya saka masu da alkhairi. Sannan kamar yadda muka sani, akwai kuma wani tsari da ta ɗauko wanda za ta sanyawa ga samari waɗanda ba sa da isasshen lokacin da za su zauna cikin makaranta tun safe har maraice. Za ta hitar da wannan tsari wanda insha Allahu zai fara na karatu ranar Alhamis kawai da Juma'a, wanda daga nan suna iya zuwa ga harkokinsu. Illa dai wannan nasarori an same ta ne daga dagewa na uwaye da malamai da sauran 'yan uwa wurin shawarwari da taimakawa, musamman ka irin su akwai Alƙali Bashir Mahe, akwai Alhaji Nasir M Nasir, akwai Alhaji Shu'aibu Liba, akwai Alhaji Anas Samisu Lawal, akwai wanda rayuwar shi gaba ɗaya cikin harkar addini har Allah ya ɗauke shi wurin taimakawa da addini ga harkar addini ne, wanda kullum muna ƙara godiya da kuma yawaita addu'a gare sa, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kai haske a kabarinsa, wanda shine Alhaji Sani Bawa, wanda gidansa yake kallon wannan hilin da muke taro. Ya yi iya ƙoƙari wurin samar da tabarmi, kujeru, ne hatta dai wannan hasken hitila na zamani wanda ake ce ma sola, shine wanda ya iya ƙoƙari wurin sa wannan abun a harkar makaranta, wanda kuma mun samu ƙarin wata da aka sa ga cikin ajujuwa da makaranta. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Illa dai ba za a guje ba cewa duk lokacin da aka samu nasara, to dole akwai ɗan buƙatu waɗanda ya kamata 'yan uwa da shugabanni da uwaye su ƙara taimakawa da kuma ƙarfafawa ga waɗannan da suka dage wurin bawa 'ya'ya da ƙanne wannan tarbiyya, wanda buƙatun ba wai don buƙatun kansu ba ne, sai dai don buƙatu ga taimaka ma wannan makaranta, wanda abubuwan da za a ambata ba za su ce kamar a ce tabarma ba, wadda akwai ɓangare na shu'uba da rauda na yara ƙanana wanda ba za a iya aza su kan kujeru ba. To akwai buƙatar tabarmi da za a shimfiɗa masu don zaunawa da kuma kujeru na manyan ajujuwa, sai kuma hanya wadda za a samar da ruwa ga wannan makaranta, domin ana shan wahala duk lokacin da za a yi sallah, za a je makwabta neman ruwa mai. To akwai hanyoyi, ko dai samar da wata rijiya babba wadda za ta samar da ruwan da za a iya wannan, ko kuma wannan na zamani wanda ake ce ma borehole, domin makarantar ta iya dogara da kuma kula da yara da kuma ƙetare-ƙetaren titi. Muna godiya da duk waɗanda suka samu halarta a wannan taro. Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi, kuma yadda aka zo nan lahiya, Allah sa a gama lahiya, kuma Allah mai da kowa a gidansa lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdurrahman, tsaya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takaitaccen tarihin wannan makaranta kenan, wadda ni na san dai ba ita kirkira kanta ba. An kirkira ta ko kuma an fara ta a shekara ta 2013, kimanin shekaru 10 kenan ko watanni ne babu. To wane ne mu'assis? To in shi ne ai shi ɗaya zai shiga ya kammala. To mu'assis dai wanda ya assasa wannan makaranta shine Alqadi Bashir Mahi. Dan kaka aje mic ɗin te kuma ya ce a aiko min da sammaci a ce wurin karatu na gabatar ba ya abin nan daidai ba. Wallahi kai hatara ko kai na aika mu sammaci in baka yi daidai ba. To Allah ya saka mashi da alkhairi, ya saka musu gabaki ɗaya. An dai ji takaitaccen tarihin wannan makaranta da ta fara da mutum huɗu. Babban ma nasarar da nake hange a wannan makaranta shine a ce an reni matan aure da ke da hidindimi a gabansu, Amma har su sauke Alƙur'ani mai girma, yau har ana walima ta karrama wasu. Lallai malamai sun yi jan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. To, abu na gaba shine gabatar da nasiha, kuma za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Malam Kabir Abdullahi Na'ibi ya zo ya gabatar da nasiha ko da ta minti aƙalla dai 3 zuwa 5 a wannan wuri, domin a yi ƙoƙari a sallami a gabatar da karatun sauka ga su waɗannan ɗalibai guda bakwai da suka haddace Alƙur'ani da kuma matan aure guda biyar da sauran ɗalibai 21 da suka sauke Alƙur'ani mai girma. Bismillah malam. Ka dai ji abin da ya faɗi ko? Ya ce da kusan dai akwai Alasani Bawa, Allah ya ji kanshi da rahama. Ko nasiha a walima ta ƙarshe, ina ga lokacin yana raye da shi muka yi ta a wannan wuri. Allah ya gafarta masa, ya ba da maƙudan kuɗi. Su Nasir M Nasir na san suna ba da gudunmawa ma da a ƙara. Ba ƙara shaguna ko ina ba, nan ma ɗan ƙara buɗa. Haji Nasir M Nasir, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara mana haɗuwa a farfajiyar wannan makaranta Tarbiyatul Islam da ke wannan unguwa, unguwar Dallatu, wadda aka assasa shekaru 13 da suka gabata, a ƙarƙashin shekaru 10 da suka gabata, a ƙarƙashin jagoranci da kulawa da dagewa ta babban malaminmu, a Sheikh Bashir Mahe Alƙadi. Ubangiji ta'ala nake roƙo ya saka masa da alkhairi, da shi da duk wanda suke ba da gudunmawa domin ganin ci gaban wannan makaranta, tun daga iyayen yara, malamai da sauran makwabta da ke shawarwari. Allah ya saka ba kowa da alkhairi. Lura da abin da ya haɗa mu a wannan wuri, munasaba ce ta Alƙur'ani mai girma. Waɗansu daga cikin ɗaliban wannan makaranta sun yi munazara wannan Alƙur'ani tun daga farkon Alhamdulillahi Rabbil Alamin har zuwa Minal Jinnati wan Nas. Waɗansu kuma Allah ta'ala ya musu baiwa ta haddace wannan littafi. Wannan al'amari ne wanda ya kamata mu gode ma Allah, domin Allah ta'ala ya taimake ka, ya baka ikon zaunawa kana nazarin Alƙur'ani, to ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah yamma, ballantana ma har Allah ya taimake ka haddace wannan littafi. To da uwayen da malaman duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Zan yi magana ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko ɓangaren ɗalibai, ɓangare na biyu ɓangaren iyayen yara. A ɓangaren ɗalibai, akwai wata musifa da ta faɗa muna a makarantunmu na Islamiyyat, kuma musamman mu Ahlus Sunna. Sai ga idan yaro ya sauke Alƙur'ani ko ya haddace, to sai ga wani girma ya shige shi, sai ya zan ya ma fita batun sauran karatuttuka. To muna yawan ji a bakunan malamai cewa duk wanda ya haddace Alƙur'ani, to kamar ɗan ba ne ya saka a wurin karatu. Idan mun ka dabi tsari na Alƙur'ani bisa ga fahimtar magabata, su ne as-salafus salih. Alƙur'ani dai lokacin da Manzo Allah sallam ya zo, Ubangiji ta'ala ya ba mu labari cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Me farkon abin da ya fara? Sai ce yatlu alaihim ayatihi. Allah ta'ala ya yi ma muminai baiwa. Wace irin baiwa ce? Shine da ya aiko manzo a cikinsu. Me saƙon da manzon ke ɗauke da shi? Shine yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su ayoyin Alƙur'ani. Kaga matakin farko na karatu shine ka iya tilawa Alƙur'ani. Domin duk baka iya tilawa Alƙur'ani ba, to ka sani akwai matsala.
Wannan shine mataki na farko. Don haka ku yadda kuka haddace da yadda suka sauka, to ku sani kamar kun share fage ne na neman ilimi. Bayan ya karantar da su ayoyin Alƙur'ani, sannan wa yuzakkihim, sai su samu taskiya, su samu taskiyatun nafs, a samu tauhidi, a samu aqida ingantatta, ta ya za a kaɗaita Allah da bauta. Domin babu wani manzo da Allah ta'ala aiko face saƙon manzon shine an ibudullaha wajtanibu tagut. Domin duk mutumin da ya kuskura ya haɗu da Allah baya da aƙida ingantatta, to wallahi akwai matsala. Allah ta'ala ya samu dace. A gurguje, bayan ce wa yuzakkihim, sai ce wa yu'allimuhumul kitaba, sannan sai ya sanar da su alkitab. Malamai suka ce alkitab a nan shine tafsirin Alqur'ani mai girma, sanin ma'anonin Alqur'ani. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, ya ce sun nemi ilimi da manzo Allah sallam tare da aiki, domin koyo shi zai karantar da su Alqur'ani, zai karanta musu aya guda 10, su san ma'anarta, wanda sako take ɗauke da shi, umarni ne ko hani. Yace sai sun aikata, sun haddace, sannan a ƙara zuwa kuma wani mataki na gaba. Yace don haka sai sun ka nemi ilimi da aiki a lokaci guda. Kuma mu kullum abin da muke fata da mu da su, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. To ta yaya? Dole sai mun yi irin abin da suka yi. Don haka a nemi sanin ma'anonin Alƙur'ani mai girma, domin idan ka haddace Ƙur'ani baka san ma'anar shi ba, ka kan zan ka masal himar ke Allah subhanahu Allah ta'ala ya sa mu dace. Don haka a taƙaice dai ɗalibai a yi ƙoƙari a dage, a dawo makaranta, a ci gaba da kuma neman ilimi na littattafan shari'a, tun daga fiqihu, usul fiqh, ilimin hadisi, mustalahu kenan, da sauran sauran ilmuka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na biyu a gurguje, sai ɓangaren iyayen yara. Muna jin an ambaci waɗansu wanda suka ba da gudunmawa a wannan makaranta. Tun lokacin kafa ta, an fara wannan makaranta da ɗalibai guda huɗu, har Allah ta'ala kawo mu yau ga ta ɗalibai kusan 200 da wani abu. Mun ga wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce Allah ya muna cikin wannan tafiya. To mu sani ba Ubangiji ta'ala zai sauko da kai ne ba ko ya tura mala'iku su ta da wannan al'amari. Dole sai mu da kanmu uwayen yara mu za mu ba da gudunmawa ta aljihunmu. Yasa Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi, sai ce wa tujahiduna fi sabilillah, sai ce bi amwalikum. Malamai suka ce domin rayuwa babu abun da rai ka so irin dukiya, kuma babu abun da rai ka kin son a raba shi da shi irin abu ne. Sai sa Allah ya fara ambata dukiya. Ubangiji ta Allah kira masu imani ya ce kuna so ya dora ku bisa ga wani kasuwanci wanda zai tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Sai ce to tu'minuna billah, ku yi imani da Allah, sannan wa tujahiduna fi sabilillah, sannan ku yi jihadi a ɗaukaka addinin Allah. Sai ce bi amwalikum, da dukiyoyinku, domin babu yanda za a yi addini ya tafi ba su an kashe dukiya ba. Shi yasa su Abdurrahman bin Auf suka riga suka yi zarra suka tafi, saboda su koyo shi hajjiran suka yi musulunci a ce ga abin da yake buƙata, su kwaso dukiya su kawo a yi. Don haka yana ƙara kira ga iyayen yara mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwanmu ga wannan al'amari na makarantun islamiyya da kuma makarantunmu na allo. Musamman za ka isko ana samun matsaloli ga waɗansu wurin biyan kuɗaɗen makaranta, kuma 'yan kuɗaɗen nan abin da bai taka kara ba ne bale ya karya. Idan za mu ɗauki makarantunmu na zamani muka haɗa nan, za ka isko sun ba mu rata mai tsanani ba ƙarƙarma ba. Yanzu makarantun da ake biyan kuɗi ₦10,000, wa alaikum salam. Kahin ka samu makarantar da ake biyan ₦10,000 ta islamiyya ga tam, to an baka aiki. Abin za ka isko mafi yawan makarantunmu na zamani, ƙaranci inda aka biyan wa'annan kuɗaɗen suna da yawa, amma kuma iyaye ba za su ji zahi ko ƙyashin zuwa a biya wa'annan kuɗaɗe ba. Don haka ina kira ga iyayen yara mu yi ƙoƙari mu dage mu saka jarin mu a nan, domin duk abin da ka bayar da hanyar Allah, to ka sani baka taɓe ba, kamar wata ajiya ce kan ma kanka. Domin wani ta'ala ce: man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Don haka duk abin da ka bayar, Allah zai mai maka abin da ka ciyar. Ille abin da ake so a samu ikhlasun nafs, ka samu ikhlasi wurin bayar da abun naka. Da fatar Allah ta'ala ya sanya mu wannan karatu na yar albarka. Wanda sun ka zo wannan wuri, Allah ka mayar da kowa gidan shi lafiya. Wayannan malamai kuma Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa cikin wannan aiki da suka ɗauko, domin mu sani babu wanda zai iya biyan ku sai Allah. Don haka ku yi haƙuri, ku dage, la ku na wurin Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'ibi Malam Kabir Abdullahi kenan ya gabatar da nasiha ga mahalarta wannan walima, musamman ɗalibai da kuma iyayen ɗalibai, wanda su ne muka haɗu a wannan wuri domin taya 'yan uwanmu da Allah ya ma arzikin haddace Alƙur'ani da ma sauke shi. Muna fatar Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na gaba shine gabatar da karatun sauka ga waɗannan ɗalibai 41. Cikin 41, ɗalibai bakwai, cikin ni'imar da Allah ke yi ma bayinsa, ya masu ni'ima na haddace Alƙur'ani baki ɗaya. Sai kuma ɗalibai wato biyar mata na aure da suka sauke, sai kuma 29 waɗanda sauran ɗalibai ne na Islamiyya da suka sauke Alƙur'ani, duk za a haɗa a masu wannan karatu. Kuma wanda zai gabatar da karatun saukar shine Malam Umar Muhammad, shine ga wanda zai zauna can. Ɗaliban da Allah ya ma arziki na haddace Alƙur'ani mai girma su bakwai ne. Cikin bakwai za a yi mamaki.
Ta Suratul Fatiha da kuma ayoyi biyar na farkon Suratul Baqara insha Allah. Saboda haka insha Allah yanzu za mu fara, sai ku shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. To alhamdulillah, Allah ya sa mu wannan karatu naku albarka. Allah ya sa Alƙur'ani ya amfane ku duniya da lahira da mu gaba ɗaya. Ya sa Alƙur'ani ya cece mu a gobe ƙiyama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ku tsaya nan dai, ba ku hiso ba, sai ku kalla yawwa a ba da karramawa. Kun gan shi nan yau, to a yi bayanin da za a yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A madadin wannan makaranta za mu gabatar da wannan kyauta zuwa ga Alhaji Liba saboda taimakon da yake mu wannan makaranta. Kuma muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, kuma ya sa ya ci gaba da wannan aiki na taimaka ma addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka shi. Wassalamu alaikum.
To, a bashi. To, ga yanan ya karɓi wani, a yau zai nuna, masha Allahu. To, madalla, Allah ya ba da, Allah ya ƙarfafa wurin ƙara ba da gudunmawa ga wannan makaranta. Yawwa, mai girma chairman, Allah ya ma na ƙasa. To, ai ba shi kaɗai za ka ba ba. Mutum biyu za ka ba zuwa uku. Akwai Alhaji Nasir M Nasir. Sun ce lallai gaskiya dai ana ba da gudunmawa, ta suwa za ka yi sun karrama ka, Allah ƙara ƙarfafawa. Sai yanga ko ina ana buɗe shago, to a ƙara buɗe kujeri da sauransu. Bismillah. Yawwa. Ya riƙe abin sai ku gaisa. Yawwa, ehe. Yawwa, to masha Allah, barakallah, muna. Oh, ka ɗoka? Ka yi ciniki? To yayi. To yayi. Allah yana baka turare. Sai mu'assas na wannan makaranta, Malam Bashir Mahi Alqadi, shi ma dai gudunmawar ba ta ƙarewa, mun sani. To, masha Allah, barakallah. In ka ɗauka ba daidai ba, wallahi ka sani. Dan to, ina dai gaya ma. Muna godiya, permanent secretary, Allah ya saka da alkhairi. Sauran waɗanda za a karrama, akwai Alhaji Sanusi Ladan, ko shi ko wakili ne. Alhaji Sanusi Ladan, wane ne wakilin Alhaji Sanusi? Fatar aiki da na kai na alkhairi, Allah ya ƙara karrama. Girmama ka, shi za a ba. Yawwa, sai a kalli masu hoto. Yawwa. To, masha Allah, barakallah. Akwai Alhaji Faruku Mahi, da saura dattijo. Alhaji Faruku Mahi, Alhaji Abdurrahman, ka zo ka wakilce shi. Shi ma babban ɗan kasuwa ne, kuma na san yana ba da gudunmuwa kamar yadda su malaman ma suka nuna. Muna fatar Allah ya ƙara ma arziki albarka. To, masha Allah, muna godiya dattijo. Allah ya saka alkhairi. Zan yi amfani da dama in gayyato dattijo Alhaji Muhammad, in za ka karɓa sai ka kalli mai hoto. Karramawa ce.
Assalamu alaikum. Albarkacin wannan makaranta mai albarka tana karrama wannan bawan Allah da irin gudunmuwar da yake basuwa ga wannan makaranta, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara taimaka masa da gudunmuwar da yake badawa.
To, a kalli masu hoto. To, masha Allah. Sai honorable, akwai mutum guda biyu zaka ba. Honorable, wakilin shi. Wakilin Honorable Anas Hamisu Lawal. To, ka hanzarta.
Kalli masu hoto. To, masha Allah, muna godiya Alhaji Muhammad Ibrahim Zulmi. Yanzu shiga za ta je. To, masha Allah, Allah sanya makaranta. Akwai innan mu Hawwa'u Muhammad. Ni ma kun ga a taya na murna, inna ta ce. Yawwa. Adalla. Masha Allah, barakallah. Tawadalla. Sai Zainab Bala. Ini. Zainab Bala. Masha Allah, barakallah. To, sai Aminatu Husaini, sannan sai Umaima Sani. Wannan Aminatu Husaini ce ki karɓa, Umaima Sani sai ta hito. Yawwa, masha Allah. Waɗannan sai Umaima Sani. Yawwa, to masha Allah, babban ladan muna godiya. Yanzu za mu je ga mahaddata Alƙur'ani mai man. Lallai gaskiya ka sha alkyabbarka. Wanda ya haddace Ƙur'ani ai ba ƙarami ba ne. Akar makalla koko? Yawwa. To, a kalla, a riƙa kallo da shahadar da komi ku kalla a lokacin da zai miƙa ma. Ehe. Yawwa, riƙe haka, ehe. Yawwa, masha Allah, barakallah. Sai Aliyu Muhammad. Alhafiz Aliyu Muhammad. Hafiz Aliyu Muhammad. Daga can. Yawwa. A haka za a yawwa, sai ka karɓa. Sai a kalla, ehe. Yawwa, sai a riƙa ɗaga kai ana kallo, masha Allah, ɗan bi ta nan. Sai Nasmatu Shu'aibu Muhammad. Qur'ani a lallai dai kam. Ina zan yi amfani da wannan dama a ai bari in gayyato shi mu'assis na wannan makaranta alƙali sai ya zo ya gabatar da wannan shahada. Za mu bi bayan ɗaya bayan ɗaya ne. Yawwa. To, a kalli nan, a kalli nan. Wallahi a riƙa kabbara. Wato ina ganin an manta Qur'ani, haddace shi. Ha! Lallai ba ƙaramin aiki ba ne. Ai daga ai akwai saura. Safiya, to dai na gane abin dai su kun janye kayan. Safiya Nasir M Nasir, kenan nan duk kowa sai ya kamshe da turare. Haddace Qur'ani ba ƙarami ba ne, muna taya ku murna. Safiya Nasir M Nasir, sai ta matso. To. Masha Allah, barakallah. Akwai guda uku zaka bayar. Sai Khadija, a'a. To, amma dai asin da asin ne, amma bari in gani. Sadiya Ya'u. Eh, tana nan? Duk gida ne? To, a to tsaye. Wannan fa Aisha Amina, tana ita ba gida. Ya haƙuri Sadiya. A albarka muka san wani yasa. Duka kwashe. Yawwa. Allah taimake ka, to ta haddace Qur'ani alƙali. Ga kakka ɗauran, sai ka bata don Allah kakka ɗauran. Ina Aisha Aminu. Ki taso Aisha, don in nasa alƙali ya baki ita wannan Sadiya ya yana ɗaumri na. Allah ya wallahi kai in ba MC ga a kawo man san mace. Yawwa.
A sa Aisha ma ita ba Sadiya.
Ta zo?
Ai, ta zo.
Tau. Masha Allah, barakallah.
Ina nan Aisha?
Ai da na san ma mata sun zo su za su ba mata aure, ba sani ba. Wallahi. To masha Allah, barakallah. Muna godiya alƙali. Ba dai ɗamri na ko? A riƙa nuna certificate ɗin. Ehe. Yawwa, certificate ana nuna shi ko dai Qur'ani ya sama shi amma dai a nuna. To masha Allah. Akwai ɗaya. Gaskiya alƙali ayi haƙuri ka ɗauran kayi wawura. Ita wadda ta baya ta farko Sadiya Ya'u, malam famanan sakatare, amarya alƙali ce. Don Allah ku roƙe kai ɗauran. Allahu akbar. To masha Allah, barakallah. Wannan kuma jikan ya shi ce.
Yawwa, masha Allah, duk shekara 2 nan gaba. Masu hadda, ki shigo. Gashi injiniya. Yawwa. Masha Allah, barakallah. Akwai guda saura. Abdullahi Bashir Mahi. Abdullahi Bashir Mahi. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kaga Muhsina Husaini. Dala ina Ahmad din? Ko ya gabatar ko da minti 1 ne abin da ya ne gabatar. To, kai ni zan ba wagga. Riƙe. To. Umaima. To, daga nan in ta ƙare sai wannan ta zo, ni zan mai amfani da mata in bata. Suwaiba Nasir M Nasir. Umaima Salihu Anka. Zagayo nan, masu ɗauka hoto in zan bayan ni ma ku ɗauke ni. To, in ba haka ba cinikin ya tashi. Yawwa. To muna godiya. Ina Suwaiba Nasir M Nasir? Don haka ina amfani da wannan dama in gabatar da kaina, zan gabatar da shahadarta. In bai yi ba, walwal. Allah sa dai bai yi hushi ba, yana wurin. Ko ya tafi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. A madadin makaranta da dukkanin jagororin wannan makaranta da daraktocin wannan makaranta da shugaban makaranta, muna ma dukkanin al'umma da sun halarci wannan walima, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma ya Ubangiji Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka ma malamanmu gaba ɗaya da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Da wannan jawabin godiya sai karatu Alkur'ani, wanda shine program ɗinmu na ƙarshe. Sai dai kafin yana ina. To ai kamar da hayata hayata ya zo shi ko ai ba a haka nan. Bai san ƙaddarorin Ubangiji ba. Ina Ahmad ɗin? Shine. To, za ka karanta Qur'ani ma ta minti guda mu gaisa. Ban sake datse ka, kajiya? Yawwa, ba har na hana ka ba, na gashi na bayar. At-takbir. To, ma ta yassara.
أعوذ بال
To kaga, to ina ga hadda DJ shi ma. Wala DJ. To ka gani ko? Ayi da gaske fa. Yayi don Allah. To, ma ta yassara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Masha Allah, barakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي